كيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.
Mu yanzu a shekara 40 wani bai san yana taka ba gaba ɗaya. Iya nan yana sharholiya, inda ma aka sa gaba shi bai sani ba. Duk inda ake harkar Allah baya wurin, harkan ci gaba baya wurin, shi dai kanka basu a kacaniyar duniya. Baya magana da wane saboda shi wannan yana Barcelona, wannan na Real Madrid, suna gaba. Baya magana da wane saboda me? Saboda an ci tim ɗinsu ya masa dariya. Baya magana da wane, duk akan kacaniya fa da bankaura sai a zauna ba a magana da juna. Wani baya magana saboda me? Saboda ya zagi star ɗinsa a ƙwallo. Shi Messi yake ji da shi, shi kuma wannan ya zagi Messi. To yanzu shekaran su 2 ba sa magana, waye ce zagi Messi? Amma a daidai lokacin da aka zagi Messi, an zagi mamansa da babansa, bai dame shi ba. Ai shi yasa wasu lokuta akwai kacaniya wallahi. Shine mu waye gari ba mu san ciwon kanmu ba. Ba ka jin takaici wani lokaci sai ka ji ana ƙwallon kafa, Balarabe yana commentary, sai ka ji takaici. Kalmomin da ka sani na addini sai ka ji mutum na faɗa su. Wallahi akwai da na kunna TV a ɗaya daga cikin ƙasashen Laraba, sai ji ana ƙwallon ce salamullahi ala Messi, salamullahi ala Messi, salamullahi. Ja'uzu billahi. Yadda ka ji nake, yadda ka san mai hudubar juma'a fa, salamullahi ala Messi, salamullahi ala Messi, salam. Na ce inna lillahi, Allah wadanna kai lalace. Da haka manzo Allah ya ce duk wanda yake faranta masa rai, a shimfiɗa masa arzikinsa, a albarkaci zuriyarsa da kuma life span ɗinsa, kwanakinsa a duniya, falyasil rahimahu, to ya sadar da zumunta. Ya sadar da me? Zumunta. Haka manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya faɗa. Wannan hadisi iya Bukhari, hadisi na 5985 insha Allah. Wa na Aisha radiyallahu anha anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala laha. Wannan hadisi daga Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, lalle manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce mata. Hadisin Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alaihi ya inganta shi a cikin Sahiha, hadisi na 519, cewa innahu, lalle shi, man utiya hadduhu min rifq, dukkan wani wanda aka bashi rabo na tausasawa, na tausayi da politeness, faqad utiya hadduhu min khairi dunya wal akhirah, to tabbas an bashi rabon duniya da lahira. Dukkan mutumin da Allah ya shi zama mai taushin hali, mai tausayi, ba mutum ne mai busasshiyar zuciya ba. In dai aka baka taushi da tausasawa da tausayi da jinƙai, to Allah ya baka dukkan alkhairin duniya da lahira. Shi yasa bushewan zuciya bala'i ne. Wani bushewan zuciyar har akan 'ya'ya take faruwa. Wani zai iya cutar da 'ya'yan saboda bushewan zuciya, ya daki ɗansa sai jini ya fita a jikinsa. Wani zai iya cutar da iyalinsa sai ya karya ta. Wani fa yana driving pleasure, yana jin daɗi idan ya ga iyalansa a cikin kunci, daɗi yake ji shi. Saboda akwai wanda muguntarsu ta ƙetare kan kuwa har kan iyalai ta fada. To dole mu zama masu tausasawa, tausasawa ga 'ya'yanmu, tausasawa ga matanmu, tausasawa ga yaranmu, tausasawa ga abokanan zamanmu. Ka zama mutum mai taushi. Idan Allah maka baiwa da taushi da tausayi da jinkai, Annabi ya ce to an baka rabanka na dukkan alherin duniya da lahira. Ma'ana shine a duniyan nan za ka yi nasara, kuma a lahira insha Allah kai dan aljanna ne.